Barshar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacinta, masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Laraba, 19 ga watan Safar shekarar 1447, daidai da 13 ga watan Agustan shekarar 2025. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta baiwa gwamnatin tarayya umarnin kammala gabatar mata da shaidu don kammala shari'ar Sambo Dasuki da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Kotun ta bayar da umarnin ne jiya Talata, inda ta sanya ranakun 24 da 25 da kuma 26 ga watan Satumbar da ta kammala gabatar da shaidu don ganin an kammala shari'ar. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, bayan kwana guda da ya yi a hannunta. Hukumar ta sake shi ne a jiya Talata, bayan zargin da ta yi masa na aikata almundahana a lokacin da yana kan kujerar gwamnan jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi jam'iyyar APC da yin amfani da hukumar EFCC wajen tursasa 'yan jam'iyyun adawa shiga jam'iyyar APC. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata, ya ce gwamnatin shugaba Tinubu na fakewa da cin hanci da rashawa a matsayin wani makamin siyasa na tilastawa 'yan adawa shiga jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya sake bayyana goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya Talata, a bayan wata ganawar sirri da ya yi da shugaban a fadar da ke Abuja. Ya ce gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da samarwa da ƙasa ci gaba ta fannoni daban-daban. Wasu fursunoni 16 ne suka tsere daga gidan ajiya da gyaran hali na garin Kebbi a jihar Nasarawa a jiya Talata. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Umar Abubakar ya fitar, ya ce fursunonin sun tsere ne bayan raunata jami'ai biyar da ke bakin aiki a gidan gyaran halin. Sai dai an kama bakwai daga cikinsu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanto Saudatu Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.